Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin. Muna ƙara yi wa Allah madaukakin sarki mahaliccin mu godiya wanda ya gwada mana wannan yini na ranar 16 ga watan Ramadan, watan tara na musulunci, a lissafin hijiran Annabi alaihi salam a bana tana shekara 1400 da shekaru 46, yinin da ya dace da ranar 16 ga watan Maris, wata na uku a lissafin miladiyar haifuwar Annabi Isa ibn Maryam alaihi salam a bana tana shekara 2000 da shekaru 25. Wannan shine yinin da muka yi burin rufawa jakadan shugaban majalisar malamai ta ƙasa baya a Kumo, a Sheikh Lieutenant Colonel Adamu Girbo Muhammad Gombe baya, domin zuwa gabatar da ta'aziyya na babban rashi da muka yi na babanmu Sa'i a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya yi masa rahama, Allah ya karɓi bakoncinsa, jinya da yi Allah ya sa ya zame masa kafara, kyawawan ayyuka da ya yi Allah ya karɓa masa ya ɗora masa a mizani. To alhamdulillah, akarmakumullahu, wannan tawaga ta samu isowa. Bisa takaitawa da lura da lokaci, za mu yi abun a taƙaice a taƙaice. Da farko za mu gayyaci shi majabakin Malam Hafiz Bashir Muhammad, zai buɗe taro da addu'a, ya karanta mana wasu daga cikin ayoyin Alqur'ani kafin a ci gaba. Alarma bisi.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. A wannan haɗuwa ta mu, addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ka sanya mata albarka. Wannan tattaki da shi Sheikh Adamu Girboye da tawagansa domin kawo ainihin shi mataimakin shugaban musulmi ta ƙasa na ɗaya ziyara da kuma ta'aziyya. Muna addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya albarka cikin wannan ziyara. Ayyukan da ya gabatarwa na alkhairi a wannan ta don Allah subhanahu wa ta'ala karɓa mana. Shi sa'i wanda aka zo domin ta'aziyyar sa, Allah subhanahu wa ta'ala gafarta masa, Allah ka haske kabarinsa. Muna addu'a ga shugabanninmu da mataki na ƙasa, a shi Sani Hajingir da dukkan masu taimaka masa, ga shi mataimaki na ɗaya da sauran dukkan masu taimaka ɓangaren admin da agaji. Muna su addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake su, ka su jagoranci a wannan jiha ta mu ta Gombe. Sheikh Hamza Adam Abdul Hamid, wannan shi ma ya wajen tafsiri, muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala taimake shi, ta shi jagoranci, da dukkan masu taimakawa ɓangaren admin da agaji, sauran shugabannin local government da ressa. Muna masa addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ka taimake su, ka su jagoranci. Kuma biya Allah ka ba mu ikon biyayya ta gaskiya. Wannan ƙungiya, ayyukan da aka sa a gaban alkhairai a wannan wata da sauran watanni da ake gabatar da ayyukan alkhairi, ya Allah ka ƙara mana taimako akai. Ya Allah, idan mutuwa ta zo, Allah ka sa mu cika da imani, ka karɓa mana ayyukan alkhairi, ka sa mu cika da imani. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر ولولا فضل الله عليكم ورحمته ما زكى منكم من أحد أبدا ولكن الله يزكي من يشاء والله سميع عليم. ولا يأتل أولو الفضل منكم والسعة أن يؤتوا أولي القربى والمساكين والمهاجرين في سبيل الله وليعفوا وليصفحوا ألا تحبون أن يغفر الله لكم والله غفور رحيم.
Alhamdulillah, akarmakumullahu, ina farin cikin gabatar maka da wakilin ku a Kumo kuma jakada, Lieutenant Colonel Sheikh Adam Girbo Muhammad. A nan kusa da ni akwai shugaban majalisar malamai na Akko LGC, Malam Adamu Umar, akwai mataimakinsa na ɗaya, akwai shugaban admin Alhaji Abdullahi Abubakar, Akwai mataimakin shugaban majalisar malamai na ɗaya, Malam Abubakar Muhammad Kawu. Akwai mataimakin sakataren majalisar malamai, Hadis Abubakar Umar. Akwai ɗaya daga cikin dattawan mu sauran mazan jiya, wanda shi kaɗai ya rage cikin mutum 11 da aka kawo musu wa'azin malam kafin kafa Izala, shine Alhaji Baba Gado ga masu Akko, gashi nan a nan kusa nan, dottijo. Akwai ƙanin malam kuma ƙanin amininsa marigayi Alhaji Baboro, Allah ya ji kansa, shine Alhaji Husaini Abdullahi, sarkin noman Lamido Umar Cikai ajiyan Akko. A sa'an nan akwai mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu, Hafiz Bashir Muhammad, wanda ya ja baki yanzu. To a cikin makallawa akwai mai girma digacin garin Liman, dottijo wanda gashi ga dottako, amma aikin Izala duk inda za a je da kafa yakan tafi. Akwai ran da ya tafi daga nan har kuma ma da kafa. Allahu akbar, Allah ya saka masa da alkhairi. Akwai wakilai daga reshen Sheikh Ismail Idris, reshen Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, reshen Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, reshen Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, reshen Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, reshen Sheikh Isa Waziri, reshen Sheikh Colonel Adamu Girba Muhammad, reshen Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, reshen Sheikh Bashir Umar Kashire, reshen Imam Ahmad Kutubi, reshen Dakiti, garin Liman, Jauro Tukur da sauran rassa wanda lokaci bai zai bayar mu ambace su gaba ɗaya ba. Rassan mu 22 nan akwai duk wakilansu a nan. Sannan akwai wakilai na division, shi kansa divisional leader da mataimakinsa da sakatarensa duk muna tare da su, da organizing secretary kuma shugaban rassa, shugaban reshe malam wato Sheikh Yusuf Sambo. Malam Ibrahim Badare ne baka zo ku gaisa da malam. A yanzu za mu gayyaci uban tafiya uban gayya, a Sheikh Colonel Adamu Girbo Muhammad, wanda ya taho da wannan tawaga domin ya gabatar da jawabi. Akramakumullahu, tafaddal.
الحمد لله، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
To, akramakallahu, ka ga mu da mutanen Akko wanda mun zo maka ta'aziyya. Lokacin da wannan wato rasuwa ta same mu, ka buga mana waya ka ce in zo karɓi tafsirinka, sannan kai kuma za ka je ka zauna tunda malam baya ƙasa a lokacin. To mutanen kuma alhamdulillah da Akko Local Government gaba ɗaya sun mana ta'aziyya a madadinka, tunda na zauna kan kujerar taka ce, sun mana ta'aziyya. To yanzu da ka dawo aka koma suka ce to kuma lalle ne tunda ba a ganka ido da ido ba, ya kamata mu yi tattaki mu zo mu maka wannan ta'aziyya, kuma mu zo mu maka gaisuwa, zo mu maka addu'a irin ɗawainiyar da Allah ya sa kai ta yi a wannan ɗan uwa naka, abokin aikinka, wanda ka rasa shi sadan a lokacin da ake tsananin bukatarsa. To akramakallahu, wannan shine ke tafi da mu. Muna roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta a Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Allah ya ji kansa. Allah madaukakin sarki ya haskaka kabarinsa. Allah ya ɗayyaba mana zuriyarsa. Ayyukan da ya yi wa musulunci, ya Allah muna roƙonka ka ɗora masa a mizani. Kurakuren da ya gabatar, ya Allah ka yafe masa. Muna roƙonka madaukakin sarki, ranar tashin alkiyama ka haɗa mu da mu da shi a cikin gidan aljannan Firdausi baki ɗaya. Kuma kamar yadda muke ta gaya maka, ka isar mana da ta'aziyya ga malam, kuma na tabbatar ka yi. Saboda haka akarmakallahu, Allah ya ƙara muku haƙuri. Allah ya ƙara muku haƙuri. Allah ya ƙara muku haƙuri. Wannan amini naka wanda kake ziyartar sa kuma kullum, shi ma muka ce lalle ya taho zo mu haɗu da kai a yi mana ta'aziyyar nan gaba ɗaya. Masoya a Kumo da Akko Local Government, akarmakallahu, ba za mu iya tahowa gaba ɗaya ba, don suna da yawa. Saboda haka duk wanda ka gani nan akan wakilci ne. Saboda haka muna maka wannan ta'aziyya kuma muna maka gaisuwa.
Kuma muna jinjina maka irin yadda kake kira da kuma yadda kake haɗa kan al'ummarmu da yadda mutanen Gombe da sauran wanda duk yake sauraron karatunka yake yabo da godiya. Wannan ba iyawanka ba ne, Allah ne ya taimake ka ya sanya, wato ya sallada harcenka a cikin kunnuwan mutane. Kowa yana so ya ji abin da za ka faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara maka himma, ya ƙara maka ƙwazo, ya ƙara maka lafiya, ya ƙara maka basira. Irin abin da kake ba da gudunmawa wa addinin musulunci, Allah ya saka maka da alheri. Cikin zurriyan da ka bari ko kuma kake tare da su, Allah ya ɗayyaba su. Muna roƙon Allah wani daga cikinsu ya fito ya fi Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma zalika ala Allah bi aziz. Allah ya taimake mu. Ga wata malam, gashi kana cikin ma an sa dokan ma a ɗan rage kaza. Na ce a ni ba a sa mana doka, mutanen Akko da malam kam ba wanda ya isa wannan. Saboda haka kawai muka yanko jiki muka zo. Alhamdulillah, Allah ya saka maka da alheri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin ta'aziyya wanda Lieutenant Colonel Sheikh Adamu Girbo Muhammad retired ya gabatar. Muna fatan Allah ya saka masa da alkhairi. To alhamdulillah, yanzu za mu saurari shi mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa na ɗaya, Waziri Sidikin Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun. Amma kafin lokacin za mu gayyaci majabakin malam International Alaramma Hafiz Abdullahi Baffa Itas Kumo Gombe.
Gaba ɗaya. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gaskiya wannan yammaci muna cike da farin ciki ƙwarai na ziyarar da kakanmu, kamar ni dai zan ce kakana, kuma uba ga wasunmu, jagora wanda aka fara wannan aiki tare da su, Sheikh Colonel Adamu Girbo retired, wanda haka muka taso muka gan shi da shekarunsa da iliminsa da jihadinsa da jajircewarsa. Malam, Allah ƙara wa rayuwa albarka. Retired but not tired. Kuma dama Turawa suna cewa once a soldier is always a soldier. Yau don haka ko ka ritaya a soja, kana nan da wannan allurar da wannan karsashin. Allah ya ƙara lafiya. To gaskiya a madadin babanmu, malaminmu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin shugaban majalisar malamai na ƙasa gaba ɗaya, ko in ce ƙasa da ƙasa na ɗaya, muna farin ciki, muna maraba da zuwan ku wannan tawaga mai albarka. Kuma muna karɓar wannan ta'aziyya da shi malam ya gabatar da al'ummar ƙaramar hukumar Akko gaba ɗaya ga malam, wadda tabbas wannan rashi malam ya cancanta a taka daga nan har Rigachikun aje a yi masa ta'aziyya. Amma alhamdulillah, gashi Allah ya sa yana kusa. Ba dan komai ba sai dan aminci da kusancin da ke tsakaninsu da Sheikh Sa'id Hassan Jingir, Allah ya masa rahama. Tafiya ce ba 'yar ƙarama ba, tafiya ce da aka faro ta tun da jajayen sawu, tun ana samari, tun da ƙarfi a jiki sosai, har Allah ya kawo wannan lokaci da suka rabu, wanda muna addu'a Allah Ubangiji ya haɗa su a gidan aljanna, Allah sa suna cikin inuwan nan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya magana cewa mutum biyu matasa su taso akan tafarki na gari, suna soyayya da juna, suna kan addini, ba abin da ya raba su sai mutuwa. Allah tabbatar da wannan a gare mu gaba ɗaya. In an ci gaba da ambatar alkhairori na Malam Sa'id Hassan Jingir, wato lokaci ma ba zai iya bayarwa ba. Amma mafi muhimmanci shine idan ƙarshe yayi kyau, to sai kaga abin ya shiga jikin kowa. Malam ne yake wa'azi na cewa ba farkon ba ƙarshen, ba farkon ba ƙarshen, to shi Allah ya azurta shi kyakkyawan ƙarshe. Kamar yadda jiya Malam Adamu da Koro da ya zo yake tsokaci, ya ce ai mutuwar malam a cikin watan Ramadan kaɗai, a bashi da wannan kaɗai ya ishe shi alheri da albarka. Don me? Don an rufe ƙofofin wuta kaf, an buɗe ƙofofin aljanna. A ce Allah ya karɓi mutum a irin wannan lokaci, albarka ce.
Baya kuma ga rayuwar da aka yi ta tauhidi, rayuwa ta imani, rayuwa ta sunna, rayuwa ta ilimi. Ilimi ake karantarwa ba a littafi ba, ba a gudun wa'azi ba, hatta a aikace da mu'amalar rayuwa. Wannan ba mu kadai da muka fi kusanci da shi muke faɗa ba, hatta waɗanda suna da'awar su Ahlus sunna ne kuma suna nesa da mu a wajen tafiyar da ayyuka. In kun lura da social media irin yadda aka dinga yin ta'aziyya, kowane lungu, kowane sako, ba wani malami da yake da'awar sunna, kai har wanda ba Ahlus sunna ba, har kiristoci, har masu da'awar Qur'ani zalla ɗin nan duka mun ga irin ta'aziyya. Saboda me? Saboda Allah ne ya sa tasirin a zukatan mutane. Don me? Don yayi don Allah. Don haka muna yi addu'a, muna masa fatan Allah Ubangiji ya sa wannan zato na alkhairi da aka yi masa Allah ya tabbata masa. Malam, ku kuma Allah ba ku haƙuri, Allah ƙara juriya, Allah sa abin da ya rage na rayuwa, Allah ba mu ikon mu ma mu ci gaba da yin koyi da wannan bawan Allah, mu mata mu ce kyau yadda za mu samu addu'a da fatan alkhairi. Lallai al'ummar ƙaramar hukumar Akko da kuma khususan cikin garin Kumo, ku abin koyi ne a tafiyar Izala, domin ku kuduwa ne saboda kasancewar ku, yadda tarihi yake nuna ma Izala sai da ta je kuma kafin ta zo Gombe. To san ta ina ta zo ta wuce ta tafi, sannan ta sake yin reverse ta dawo. To wannan baiwa ce Allah ya muku, ku gode wa Allah kuma ku riƙe hannu biyu. Ko daga jin irin tsarin ginin rassan ku na cikin gari da kana da karamar hukuma gaba ɗaya, kai ka san Izala ce kawai ake 100% ba mix. Reshen Sheikh Ismail Idris, reshen Sheikh Muhammad Sani Yahaya, aka dinga ɗauko waɗannan shehunai aka dasa musu rassa, ai kaga akwai ƙauna. To gaskiya muna sane da irin ƙarfin aƙida da ƙarfin imani da hoɓɓasa da haɗin kai da aiki irin na mutanen Akko Local Government. Kuma alhamdulillah Allah ya albarkace ku da jagora wanda shi ma da shi aka yi aiki aka kafa tafiyar, yake ƙara yi muku allura. Don haka muna fata Allah ya ƙara muku ƙarfi, Allah ya ƙara muku haɗin kai, Allah ya ƙara muku soyayya. Tabbas ko da ana sa wa wasu gurare doka, lalle ba za a sa wa ƙaramar hukumar Akko doka ba. Ko 'yan cikin gida ne, ko 'yan cikin ɗaki ne, ko 'yan kan gado ne. Don haka ku ji a ran ku cewa wannan gidanku ne ƙarƙashin gwamnati. To alhamdulillah. Dalilin da yasa muke waɗannan jawabai, muke rage wa malam jawabi, saboda jami'an kiwon lafiya sun ba shi shawara ya takaita yawan jawabi. In banda ma babanmu ne a nan, to da ba zan ma mai da lasfika ga malam ba, sai dai in ce to a kawo salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma tunda a matsayin ku na masoyan malam kuma makusantan malam, sannan ga babanmu yana zaune, to lalle zan miƙa abin magana ga shi malam don ya sa muku albarka, ya kare muku addu'o'i da fatan alkhairi. Akwai ranar da malam ya karɓi wasu baƙi a nan lokacin da Sheikh Ibrahim Aminu Ibrahim Daurawa ya zo, to sun an ɗau lokaci malam yana jawabi, sannan kuma ya ɗan samu ƙwarewa lokacin shan ruwa, tari da sauransu haka, ga kuma ɗawainiyar nan da aka yi a headquarter wajen karɓan ta'aziyyar nan. To wannan sai yasa a wannan ranar muryarsa ta dusashe ta yadda da kyar malam ya karatu. In banda ma ƙoƙarin irin na dattawa wanda aikin ya riga ya shiga jikinsu, in irin mu ne matasa ko fita ba za mu yi ba, sai mu zauna mu ce yau ba karatu. To amma alhamdulillah haka malam ya je dafa dafa yayi karatun da daɗi ba daɗi. To wannan ta sa jami'an kiwon lafiya suka ce don Allah idan ziyarar nan an fara ta, to a takaitawa malam jawabai. Yawwa, kuma sannan a yau ɗin dama sun shirya za su zo su yi masa gwaje-gwaje, su kuma ba shi wasu magunguna da zai ci gaba da amfani da su. To haka a yau da aka buɗe wannan ziyarar akwai tawaga kusan kashi uku, an ce mai girma shugaban karamar hukumar Gombe shi ma zai zo shi duka a yau. Da haka wannan ta sa na ga yana da kyau in fito da wannan abubuwa fili. Daga ƙarshe tabbas wannan bawan Allah ya cancanci a yaba masa, ba wai don ganin idansa ba, mutum ne da ya zama allura ta ɗinki alkhairi. Tafiyar ƙungiyar nan, haɗin kan nan da Allah ya ba mu, ba dan Allah ya ƙaddara malam zuciyarsa a wanke take kuma da gaske yake wannan tafiyar ba, da ba za a ce haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya ta adalci. To amma yayi tsayuwar daka, ya jure wa dukkan wani ƙalubale da yake fuskanta ko da ya fuskanta daga inda ya baro, da kuma ƙalubalen da ya fuskanta a cikin gida. Tunda kamar yadda kuka sani, shedan ba rago ba ne. Kullum malam yana gaya mana shedan ba rago ba ne, shedan ba jahili ba ne, shedan ba yaro ba ne.
Duk dabarar da zai iya kawo cikas a tafiyar addini yakan yi. Saboda za a samu daga waje da kuma cikin gida wanda su gani suke yi haɗin kan nan su a fahimtar su ba daidai ba ne. Haka za a yi ta kawo ƙalubale da suka da sauransu, amma Allah ya taimaka tun da don Allah yake yi, ya jajirce, ya tsaya, ya ce shi da Malam Sani Yahaya Jingir mutuka raba. Zaka kullum addu'ar da muke musu, Allah ƙara musu haƙuri da junansu, Allah ƙara haɗa mana kansu, Allah zauna mana da su lafiya. In ka ga aikin da ya yi kai shi Sheikh Sani Yahaya Jingir da kansa ya faɗa da ya dawo, ya ce ko shi ne yake nan abin da zai yi kenan aikin da ya barwa Malam Yusuf Sambo daga cikin. Kaga wannan wakilci ne na amana, wakilci ne na gaskiya, wakilci ne na yin abu dan Allah da ikhlasi. Malam din ya bar masa don ya san zai iya, kuma wakilinsa ne, kuma sannan ya yi abin da ake tsammani har da ƙari. In kaga yadda yake aiki, in an fito tun safe har faɗuwar rana, yana karɓar baƙi tawaga tawaga. Wani lokaci sai an karɓe lasifika a hannunsa, sai a ce to Malam Nasu Abdulmuhu ya karɓi ya yi jawabi. Wani lokaci a ce Malam Hassan Duko ya yi jawabi. Saboda me? Saboda aikin wallahi ba ƙarami ba ne. Kuma Allah ya sa wa harshensa albarka, kamar yadda yanzu babanmu yake faɗi. In dai zai buɗe baki ya magana, to sai ka ji wani sabon abu da wata sabuwar shiriya wanda za ka yi aiki da ita da izinin Allah. To wannan zalika fadlullahi yutihi man yasha, falala ce ta Allah yake bai wanda yake so. Muna fata malam Allah ya ƙara maka wannan falala, Allah ya ƙara maka haƙuri da juriya, da kai da shugabanmu jagoranmu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah ya ƙara haɗa mana kanku, Allah ya tabbatar da mu akan wannan aiki na alkhairi. Kullum muna nasiha a gare ku a matsayin mu na ƙasa cewa a duba gaba, a duba baya. Inda aka fito baya fa wallahi ya fi inda aka fuskanta a gaban nisa. Abin da aka yi a baya na alkhairi to lallai ya zame mana madubi domin tafiya inda muka fuskanta na aljanna. Yanzu ɗan uwanmu babanmu Sheikh Sa'id Hassan Jingir, ai muna son sa, muna ƙaunarsa, kuma yana biyo duniya gudunmuwar da ta dace, amma muna ji muna gani haka muka yi haƙuri da shi don mai lokacin sa yayi. To mu ma kullum mu rinka duba namu ƙarshen, wannan ya zame mana wani madubi da zai sa mu yi haƙuri da junanmu, mu kau da kai ga irin matsalolin da suke tasowa don mu samu mu kai gaci, mu yi nasarar shiga gidan aljanna. Muna muku fatan alkhairi yadda kuka zo lafiya, Allah Ubangiji ya biya da ku lafiya, Allah ya tabbatar da mu akan gaskiya. Kanal irin ɗawainiyar da kake yi kai ma da jagoranci, Allah ya saka da alkhairi. Lokacin da wannan abu ya faru, kamar yadda ka ambata, muna tafiya da malam, ya ce to ni kowa zan sa ya riƙe wannan kujera. Malam da kansa ba tare da wata shawara ba yayi ta tunani, yayi ta tunani, ce to Malam Hamza baya kusa, Malam Kashir baya kusa. Sai ce ah, ai ga kanal. In ce ƙwarai da gaske ko ya dace. Muka yi kabbara a mota. Muka ce domin shi ne dakan jiya kaki tsami, kuma shi ne kadai ya dace da wannan kujerar. Amma a ɗauko wani ɗan bana bakwai ya zo ya dinga kafafa ya hau kujerar malam, to amma ga wanda dama ya dace da kujerar. Kuma alhamdulillah malam ya zo walfauru da gaggauta ba tare da ɓata lokaci ba ya zo yi wannan aiki. Ba dan Allah ya sa an ba da umarni cewa a saurara na kwana 3 ba, da shi zai yi ta karatun nan har ranar da malam zai dawo. Allah saka ma da alkhairi, Allah ƙara lafiya da imani. Malam zan yi amfani da wannan dama. A ai malam da zai mana qira'a ta ƙarshe insha Allah kafin addu'a.
Takaicin takaitawa don Allah. Takaicin takaitawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. ‘Yan uwa al'ummar musulmi, mutanen garin Kumo kuma Akko Local Government gaba ɗaya, ƙarƙashin jagorancin shugaba tsayayye ɗaya daga cikin iyaye wajen kafuwar wannan ƙungiya mai albarka, Kanal Sheikh Kanal Adamu Girbo, duka ina mana gaisuwar musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mun yi ma juna ta'aziyar sa'i na ƙasa Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. Muna roƙon Allah ya ji kansa, ya gafarta masa, ya masa rahama. Tunda malam ya zo zai raba malaman tafsiri, shugaban malamai na ƙasa ya nemi a bar Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya huta, ya matsawa malam shi a postin ɗinsa, kuma malam ya postin ɗinsa jihar Bauchi, garin Bauchi. Allah ya ƙaddara ya tafi asibiti.
Yana asibiti kullum tambaya yake yaya karatu, yaya tafsiri. Yana gurin ya samu sauƙi ya zo ya ci gaba da yin wannan aiki. Allah ya anshe shi, ya anshi ran shi akan wannan kyakkyawan manufa, kamar yadda ya ta faɗi ba farkon ba ƙarshen. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafi alkhairin aiki shine wanda aka mutu a kansa. Allah ya anshi ransa akan irin wannan niyya, muna roƙon Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Abu na biyu, shi Sheikh Kanal Adamu Girbo, tsakani ga Allah ba dan yana nan ba tare da mu, kullum muna jinjina masa, domin kullum in ka ji sautinsa da irin maganganunsa, kullum a tsaye yake akan isar da alkhairi da saƙonnin abin da aka kafa ƙungiyar nan a kansa. Wanda nikan kamanta shi da Sheikh Adamu Girbo wajen isar da saƙon ƙungiya, Sheikh Salihu Suleiman Ningi. Kowane lokaci in ya buga misali, ko jiya ina kallon karatunsa, yana da ya zo kan aya da ta magana a sa hijabi. Ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna zalika adna an yu'rafna fala yu'zai. Sai bayani ya ce a daɗin kafin zuwan ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ga ɗimbin malaman a ƙasa, amma sai ka ga matan malami ta fito ba hijabi, ba rufe jiki, ba komai, sai ɗaurin ƙirji na zani da ɗan gyale ba tare da wannan ba, bare 'ya'yan malamin. To haka abin yake, muna fata Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Ko na kuma ayan tana nan, amma malaman ba su fahimci wannan ba. Allah muke roƙo ya mana taimako, ya mana jagora. Kasancewar ana buƙatar in taƙaita, don Allah akwai wasu nukuɗoɗi muhimmai bai fi biyu ba ko uku da nake so in jawo hankalinmu. Ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna yau bata kasa shekara 46 ba da fara aiki, da bakwai. To sai nike buga misali, muƙaddara ka fara yi ma ƙungiyar nan aiki kana ɗan shekara 20. To yau in aka haɗa shekarun kafuwar ƙungiyar da shekarunka 20, to ka zama ɗan shekara 67 kenan. To a wasu guraren kuskuren da ake yi, idan mutum ya kai irin wannan shekarun, kila malami ne, kila ɗan agaji ne, kila shugaban ƙungiya ne, kila ladani ne, kila wani ciyaman ne na kwamiti, a wasu guraren yana kai irin wannan shekarun sai a gefantar da shi gefe. Ba a tuntuɓa shi, ba a kulawa da shi, ba a harkoki da shi. Wani abu ma na gudunmawa in ya zo ba za a tuna su ne mazan jiya ba a taimaka mai da abin da ya dace. Babban abin baƙin cikin ma a wasu gurare, sai ka iske mutum idan ya koma zuwa ga Allah ya rasu, sai ka iske ‘ya'yan shi an yi watsi da su, an galabaitar da su. Matan shi su koma suna shiga gidajen wasu attajirai, can za su riƙa yi masu wankau ko girkin abinci ko shara, sannan su samu kuɗaɗen da za su ci abinci. Wannan ɗabi'ar kuskure ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari a duk inda muke mu gyara wa'innan ɗabi'un. Akramakallahu, na taɓa ganin wani hadisi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna idan ka saba yin filoli da daddare, sai Allah ya ƙaddara ka samu rashin lafiya, ba za ka iya yin nafilolin ba, ko kai tafiya ba ka samu damar yin nafilolin ba a sanda ka saba, za a rubuta maka ladan wa'innan nafiloli a lokacin da kake aiki.
Kaga wannan yayi kama da fansho da garatuti. Hakanan gwamnati in kai mata aiki na tsawon lokaci, haka za ta kula da kai. Na taɓa ganin wani asar da Umar ɗan Khattabi radiyallahu anhu ya fito zai rangadi, sai ya ga wani Bayahude yana bara. Ya tsaya ya tambaya, wannan mutumin ai lokacin da yana da ƙarfi yana ba da jizya. To don me a yau kuma ya gaza ba za mu ɗauke shi mu riƙa ciyar da shi daga baitulmali ba? To in haka za ta faru a gurin wanda yake ba Yahude, to ina kuma ga wanda ya tsaya ya ma ƙungiyan nan ɗawainiya da aiki, bayan ya tsufa gefantar da shi ba za a kula da shi ba? Wannan nuƙudar da Allah ya kamata mu gyara ta. Na biyu, da Allah, kamar yadda Alaramma ya bayani ɗazu, ‘yan uwanmu Ahlus sunna, ko da akwai bambancin shugabanci tsakaninmu da su, da Allah mu daina ƙiƙi na tsakaninmu. Ko da muna ganin akwai bambancin fahimta tsakaninmu da su, to harkar ƙiƙi juna, wannan ya ba wannan baya ba sallama ba musafaha, wannan ya ba wannan baya ba sallama ba musafaha, kuskure ne. Ga yanzu kuke ƙara gabatar mun da shi wannan ɗan uwa na Alhaji Baba Wuro. Duk da na san shi, alhamdulillah, Allah ya ƙara masu albarka. Lokacin da aka samu rabuwar ƙungiya, ni ina wancan ɓangaren, shi yana wannan ɓangaren. A lokacin ni nike zuwa Yola tafsiri. Idan na zo, duk da muna da saɓanin fahimta, in na zo zan wuce, kafin in kawo kuma sai ne ta kiran shi a waya. In ma ya ƙi ɗauka, sai in zo har ƙofar gida in sa a yi sallama da shi. Farko-farkon rabuwan, a lokacin abubuwan na da zafi, har duk sanda na zo ba zan wuce ba sai na je har ƙofar gida. Har ya kai matsayin shi ma idan ya shiga Kaduna ya je ya sauke fasinja a tasha, sai ya ɗauko motar shi ya zo har gidana, mun gaisa mun yi zumunci, sannan ya tafi. Mu daina ba juna baya, kada mu riƙa ba juna baya, wala tadabaru, kuskure ne. Ba yiwuwa kana so in fahimce ka kuma ka ce da faɗa ko da wulakanci ko da cin mutunci zan iya fahimtar ka. Cewa aka yi idfa billati hiya ahsan, tun kuɗa mummunan abin da aka yi maka da mafi kyawu. In ka saba haka, fa izal ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyun hamim. Sai ce amma wa ma yulqaha illa allazina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. To mu koyi irin wa'innan ɗabi'un. An ce jubilatul qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha wa bughdi man asaa ilaiha. An halicci zuciya akan san wanda yake taimakonta da kuma kyamar wanda yake ɓata mata. Malamai masana suna cewa masoyi miliyan 1 maka kaɗan, maƙiyi ɗaya maka yawa. Kan wani dalili za mu ta haifar da ƙiyayya da gaba tsakaninmu? Ba dalili. To Allah mai ƙoƙari mu watsar da wa'innan abubuwa, mu yi tare nan zukatanmu. Ba muna nufin in mun faɗi wannan kalmar ba muna nufin wai dole sai ƙungiyoyin izalolin nan biyu sun narke sun zama abu ɗaya ba. Ko ta ƙaru mu samu. A daina yi ma juna yarfe, a daina yi ma juna laƙubba mara kyau, a daina cin mutuncin juna, a daina gaba da juna, a riƙa ma'amala da gaisawa da yi ma juna sallama. Mu saba ma kanmu da wa'innan abubuwa. Ko wannan muka yi mun ci gaba. Wannan na roƙonmu da Allah mai ƙoƙari mu gyara wannan.
A ƙarshe muna fata yadda Allah ya kawo ku lafiya, muna roƙon Allah ya mai da ku lafiya, kuma Allah ya mana taimako, ya mana jagora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa
barakatuhu.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin uban tafiya uban gayya, Waziri Sidikin Ashek Yusuf Muhammad Sambo Rigachikun, mataimakin malam na ɗaya.
To, wata tambaya malam ya mun. A'a, ba daɗewa zan ba, karamakallahu. Akwai wani abu ma a ƙarƙashin wannan ne da na tuna. Barin ba da amsar tambayar. Shi Sheikh Sa'idu Hassan Jingir ya same mu ne a Katsina, ni da Sheikh Dr. Alhassan Sa'id Adam Jos. Ajinmu ɗaya da shi Malam Alhassan, gidanmu ɗaya. To mun shekara ɗaya sannan shi man Sa'idu ya zo. Saboda haka muna gabansu ne da shekara ɗaya. To amma wani abu na ban sha'awa wanda na faɗi ran nan a 'yan taya. Na ce daga cikin 'yan uwantakar da muka yi a zaman makaranta a Katsina, sai ya zamanto kamar 'yan uwantakar da manzon Allah ya haɗa tsakanin muhajiruna wal ansar. Domin mun yi zama na mutunci na zumunci. A lokacin Sheikh Alhassan Sa'id shi yake da mashin Vespa, in baka manta ba. Da ni da Sa'i ba mai abin hawa. To saboda shi man Sa'idu ga nauyin jikin shi, ni kuma ga kafa, sai Malam Alhassan Sa'idu sai ya ban mana mashin ɗinsa. Tun daga gida shi Malam Alhassan zai tako a kafa ya je makaranta ya dawo koma a kafa. Sai ya bar mana mashin ɗin, ni zan je in ɗauko Sa'i mu zo makaranta. In an tashi daga makaranta in ɗauke shi in mai da shi, sannan ba Malam Alhassan mashin. Hakanan in ɗayanmu bai da kuɗi, to wani daga cikinmu zai duba ajihun shi nawa yake da shi, sai ya fito da wannan kuɗi sai mu kasa uku. Man Sa'idu ya ɗau kashi ɗaya, ni in ɗau kashi ɗaya, Malam Alhassan Sa'idu ya ɗau kashi ɗaya. Wallahi haka muka yi irin wannan zaman. In Malam Alhassan da shi Sa'i suka zo weekend su saya mana kifi, su saya mana dankali. Daga nan ni kuma in na je Kaduna in so mana doya da sauran wasu abubuwa na masarufi, mu zo mu raba a tsakaninmu. Haka muka yi wannan zaman. Kuma wajen abin da ya shafi karatu, shi Malam Sa'idu Hassan ya fi mu zurfi akan fiƙihu, sai muna group discussing, shi yake karantar da mu ko mi mana bitar fiƙihu. Shi kuma Malam Alhassan Sa'id wajen nahawu shi yake mana bitar abin da ya shafi fiƙihu, ni kuma da Ƙur'ani, ni kuma wajen ɓangaren hadisi. Haka muke tun muna matasa. Kaga wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, Allah ya sa ‘ya'yayenmu su koyi da wannan. Abinda na ce ma na manta, zaman nan da muka yi na ansar ta'aziyya, abinda ya sa zan faɗi, saboda na ji shugaban majalisar malamai ta ƙasa ya faɗi abin a wa'azin ‘yan taya. Ba dan na ji ya faɗi ba, ni ba zan faɗi a nan ba. Mutane da suke kawo gudunmawar abin da za a taimaka a gidan Sa'i, abin da muka tara wajen miliyan 32.
32.
32.
Banda kayan abinci.
Banda kayan abinci da aka kakkai, shinkafa, gero, masara da sauransu. Nukudar da nake so in fito da ita, wadda na yi wannan ne don na ji shugaban malamai na ƙasa ya faɗi maganar. Akwai wani gwamna da ya zo ya turo wakilci aka yi ta'aziyya, sai ya turo da kuɗi miliyan 10. Da ya ba da wannan miliyan 10, sai da mutanenmu na ƙungiya suka yi nisa wajen komawa su da tawagar wakilcin gwamna, sai suka ce wai sun yi mantuwa, miliyan 5 ne za a kai gidan Sa'i, miliyan 5 kuma na zakka ne suka kawo ma ƙungiya. To tun da nike jagorantar zaman, sai na zauna da Hafiz Bala Ma'aji, tun da shi yake tara kuɗaɗen.
Muka ce to wannan maganar da suka bugo daga baya ba mu yadda da ita ba. Bayan sun faɗi cewa an ba da miliyan 10 a gidan nan, sannan daga baya su ce mana miliyan 5 na zakka ne, ba mu yadda ba. Da 5 ɗin na zakkar da wadda suka bada duk za mu kai ta ne can gidan. Muka ce ku gaya wa gwamnan in zai bada wani na zakka a bada ma kungiya ya bada, in ba zai bada ba mu ba za mu ware wani miliyan 5 na zakka ba. Wannan point ɗin guri ne mai mahimmanci wanda ya kamata a fitar da shi. Muna fata Allah ya ji kan malam ya gafarta masa.
Alhamdulillah, nan muka zo ƙarshen wannan ziyara, kuma za mu gayyaci Hafiz Abu Sufyan zai karanta mana wasu daga cikin Alƙur'ani sai rufe mana da addu'a a minti 1.5.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. صلوا على النبي الكريم. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آل محمد وسلم. اللهم اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أعلنا وما أسررنا وما أنت أعلم به منا. اللهم إنا عبيدك وبنو عبيدك، نواصينا بيدك، ماض فينا حكمك، عدل فينا قضاؤك. نسألك بكل اسم هو لك سميت به نفسك أو أنزلته في كتابك أو علمته أحدا من خلقك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلوبنا ونور صدورنا وجلاء أحزاننا وذهاب همومنا وغمومنا. Allah muna roƙonka wa'annan bayan Allah da suka kawo ziyara daga Kumo ƙarƙashin jagorancin Sheikh Adam Girba Muhammad da sauran jama'a wanda mu ma mun zo nan suka same mu a nan muka haɗu, muna roƙonka ya Allah ka ba mu ladan da ake baiwa masu ziyara na fi sabilillah. Hakanan ta'aziyya tana cikin wannan ziyara, Allah ta'ala ya gafarta wa Baba Sa'iya sa ya huta. Haka shi Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, mataimaki na ɗaya da muka kawo masa wannan ziyara da ta'aziyya, muna ƙara masa addu'a Allah ta'ala ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa haƙuri da jure wannan wato rashi da aka yi. Haka shi alaramma da muka kawo musu ziyara, Allah ya taimake su baki ɗaya, Allah albarkaci zurriya. Muna roƙonka ya Allah, kowa idan ya tashi komawa gida Allah ka mai da shi lafiya. Wannan wata mai albarka Allah ka ba mu alheri da ake samu a ciki. Allah ka gafarta mana kurakurenmu, Allah ka mana rahama, Allah ka ‘yanta mu, Allah ka sa mu yi barka barka da juna a cikin aljannan firdausi. Allah ka ji kan mahaifanmu, Allah ka albarkaci zurriyarmu. Mu karanci Fatiha. Ya Allah, taskokinka ba sa ƙarewa, abinda muka ambata Kowa a nan ya Allah ka san bukatarsa, ka san damuwarsa, Allah ka amsa mana.
Amin.
Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.